Sallallahu alaihi wasallam min lailatik, duk in ka mutu a wannan daren da ka faɗi wannan maganar, wannan addu'ar yanzu nan, in ka mutu a cikin wannan daren da alwala da kwanciya a hannun damanka da wannan addu'ar da ka karanta, fa anta alal fitra, kana kan fitra kenan. Kenan kamar yadda aka yi ka mutu, za ka mutu da imani. Sai annabi ya ce waj'alhunna akhiru ma tatakallamu bihi, ka maishe su ƙarshen abin da za ka yi magana da in za ka kwanta, ya zama shine last abin da za ka faɗa. Shikenan, ku ji. Ƙalal Bara'u, sai Bara'u bin Azib sai ya ce faraddadtuha ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya maimaita, wato ai annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'ar yanzu na bai taba ji ba ko, to shi sai maimaita wa annabi saboda annabi ya ji in shi ya gane addu'ar da aka koya masa. Falamma balagtu, ku ji adalci irin na sahabbai. Bara'u bin Azib ya ce falamma balagtu, yayin da na isa na kai wajen da annabi ya ce Allahumma, ya Ubangiji, amantu, na imani, bi kitabika, da littafinka, allazi anzalta, wanda ka saukar. Qultu, kun ga baya ka sai annabi ce wa nabiyyika ko, da kuma manzanka, allazi arsalta. To shi Bara'u bin Azib ya ce qultu, ni sai da na faɗa wancan, sai da na zo wajen wa nabiyyika, sai ni kuma sai na ce wa rasulika. Kun fahimci maganar? Sai canja maganar. Ku duba hatta wajen addu'a, yadda annabi ya faɗa haka za ka faɗe shi, ba yadda ka canja, tawfiq ne, kakka canja. Wato inda yana addu'an da annabi ya koyar ne, kai ba hana ka rokan Allah da kowane irin addu'a ka roki Allah da shi, amma in dai irin wacce annabi ya koyar ne za ka yi memorizing ka roki Allah da shi, to ka faɗa daidai yadda annabi ya faɗa. Kun gane bambanci? Yanzu don ka ɗaga hannu, ya Allah ya mun kaza, ya Allah ya mun kaza, babu laifi. Amma in dai za ka ɗauko ne wanda addu'ar da ta tabbata a cikin sunna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai ko yana yi, to za ka faɗe shi daidai wa daida yadda annabi, kan ka canja kowane kalma. Shi yasa salati annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi yadda annabi ya koyar, kan ka canja kowane kalma. Shikenan. Shi Bara'u bin Azib sahabi ne fa, sahabin annabi, ya fi mu zama balarabe, ya fi mu gane komai, amma sai da ya ce a nashi tunanin wa rasulika, ko ba ka ba ne, sai ya sa kuma na imani da manzonka. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin haka ya canja kalmar wa nabiyyika zuwa wa rasulika, ya ce la, a'a, kaka faɗi wa rasulika, wa nabiyyika allazi arsalta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita, ka ce wa nabiyyika. Yanzu idan babu bambanci tsakanin rasul da nabi, annabi zai ce zai mai gyara? Da Allah ku duba yadda malamai suke fito da adilla masu ƙarfi, babu son rai, magana ce ta gaskiya. Walidilalati hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu fi sahihain, har wa yau akwai dalili na hadisin Abu Huraira da har wa yau yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, fi hadith.